One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Ta sanya ranar 13 ga watan Yunin 2024 domin yanke hukunci ko tana da hurumin ci gaba da shari'ar ko kuma a'a. Idan dai za a iya tunawa, ɗaya daga cikin manyan hakimai a masarautar ta Kano da aka tsige, Aminu Babba Ɗan Agundi, ya maka gwamnatin jihar Kano a gaban babbar kotun tarayya, inda ya buƙaci da gurfanar da ita a gaban kotu bisa zarginta da take masa hakkinsa na wato da gwamnatin ta yi na cire su. A lokacin da ake ci gaba da sauraron shari'ar kan ko wato akan batun shari'ar, lauyan masu ƙara da waɗanda ake ƙara sun yi kakkausar suka kan batun hurumin shari'ar da kuma ko majalisar dokokin ta jiha na da hurumin soke dakatarwar da aka yi da kuma naɗa sarki na goma sha wato da kuma tsige sarki goma na 15 Aminu Ado Bayero da waɗanda aka naɗa. Lauyan wato lauyan Ɗan Agundi, Barista Ma Waziri, ya bayyana cewar kotu na da cikakken hurumin sauraron karar kamar yadda yake kunshe a cikin sassa na kare hakkin ɗan adam. Ya kuma ƙara da cewar a yi wa wadda yake karewa adalci, wato Sarkin Dawaki Babba, kafin a tsige shi sarki wato Sarki Aminu Ado Bayero. A saboda haka an tauye masa hakkinsa, kuma duk tsarin da ya kawo mai martaba sarkin wato Dawaki Babba ya zo ne a kan wato a cikin adalci. To sai dai lauyan mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, Barista Mahmud Emagaji, ya buƙaci kotun da ta ƙi amincewa da maganar mai ƙara cewar tana da hurumin ci gaba da shari'ar, yana mai cewar babu shakka majalisar dokokin jihar ta Kano na da hurumin yin gyara, sokewa ko kuma ƙirƙirar wata doka da ta dace a jihar ta Kano.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan, ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.